Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da yau. Barkanmu da shiga cikin shirinmu mai albarka na DG na Tech Channel, wanda muke kawo muku bidiyo da harshen Hausa wanda ya shafi wayoyi na Android da kwamfuta da wasu abubuwa na technology da shauransu. A yau ne muka kawo muku wani bidiyo na yadda za ka yi maganin yawan matsalolin da application suke badawa a wayar Android, kama daga kan ƙaramin application da babban application da wanda waya take zuwa da shi da wanda kake sawa daga Play Store da wanda ake tura maka ta Xender. Amma ɗan uwa, muna roƙonka in yau ne farkon kallon ka da videos na channel ɗinmu da ka danna mana wani alama jaga ta nan ƙasan bidiyon subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da kallon dukkanin bidiyon da zamu fitar a wannan channel ɗin. Bayan ka danna subscribe ɗin, zaka ga wata ƙararrawa ta fito a gefe, sai ka danna ta, sai ka danna all don sanar da kai in mun sa sabon bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi, kamar da kuke gani mun shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Da farko abin da zaka fara yi, zaka fara zuwa ka nemi application ɗin da yake baka matsala. Ni yanzu zan gwada kamar da Opera ne, shine kamar wanda yake ɗan bani damuwa wani lokaci. Sai yanzu kun ga kamar na shiga Opera Mini ɗina, zan buɗe in karanta duk wani abubuwa da nake so ko menene. To yanzu idan ina so in maida application ɗin sabo, za ka zo ka shiga settings ɗinka na wayarka. In ka shiga settings ɗinka, sai ka zo ka nemi application and notification. Amma wani wayan za ku ga ta sa apps kawai. To amma wata za ka ga ta sa app and notification. To sai ka shiga gurin, za ka ga application. In ka shiga application ɗin nan da kuke gani, duk application ne da na yi downloading. To in baka ga abin application ɗin naka ba a nan, za ka iya zuwa nan gurin all application, sai ka neme shi a nan gurin. Nan ma in baka gan shi ba, za ka iya searching, sai ka rubuta sunan application ɗin da kake so ka mai da shi sabo. Kun ga kamar ni yanzu zan rubuta Opera, gashi nan ma har ya zo kafin in gama rubutawa. To sai ka shiga ka taɓa Opera Mini ɗin. To in ka taɓa Opera Mini ɗin, gashi nan za ka ga total size, gashi nan 75 MB. To nan gurin application ɗin, asalin data na application ɗin nauyin shi shine gashi nan mega 59. To nan kuma data ɗin application ɗin da ya tara, junk da waye ko ma dai wani tarkace ne ko ma da virus ne da me dai, shine zai zo ya tara maka shi a nan gurin. To a duk yayin da ka shiga nan clear data, nan zaka iya zuwa ka yi clear cache application. To amma mafi abin da ya kamata ka yi shine ka zo wurin clear data ɗin nan. Tunda kun ga nan gurin cache application ɗin mega 13 ne, amma in ka zo wajen clear data, da ka danna clear data, zai ce ma all these apps data will be deleted permanently. This include all file, settings, account da database. Duk wani data na application ɗin zai goge, da kuma irin su file da wani tsare-tsare da wasu account da suke kai da za su goge gaba ɗaya. Sai ka danna OK. To kamar yadda kuke gani, cache application ya koma 0, nan ma data ya koma 0. Total gashi nan iya nauyin application ɗin ne kaɗai. App data kun gani mega 59, nan ma gashi nan ya koma mega 59.11. To shine asalin nauyin application ɗin kamar yanzu kai downloading ɗin shi. To idan ka zo ka dawo wajen Opera ɗinka, in ka shiga kamar yadda kuke gani, in ka shiga wajen Opera ɗinka zai nuna maka kamar yanzu za ka yi installing ɗin. To kun gani kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu yake mana kamar yanzu muka sa Opera kenan. Sai ka yi ba installing ba, sai ka yi settings ɗinta, ka shiga tsare-tsarenta, za ka ga ta buɗe maka normal lafiya lau. Tunda yanzu ta ga Opera mu nan kamar yanzu muka saka ta daga Play Store.